Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya ce za a ɗauki tsauraran matakai dangane da basukan da ake bin Najeriya domin ɗaga darajarta a idon duniya. Yayin da shugaban ya jagoranci majalisar zartarwa a yau Litinin. Jam'iyyar APC a Kano ta bi sahun takwararta ta NNPP wajen shirya addu'o'i na musamman domin samun nasara a kotu, har ma ta buƙaci mambobinta da su fara azumi. Ma'aikata da 'yan ƙwadago a Najeriya sun yi watsi da rahoton hukumar ƙididdiga ta NBS da ta ce akwai masu aikin yi sama da kashi 90 cikin 100 a Najeriya. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV ne wa Litinin 12 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 28 ga watan Agustan shekara ta 2023 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim, da fatan mun wani lafiya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya jagoranci zaman majalisar zartarwa karo na farko bayan ɗarewarsa karagar mulki. Wannan shiri karo na farko da sabbin ministoci da ya naɗa suka halarci zaman a yau da aka rantsar da su a makon da ya gabata. Sanatoci 45 shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rantsar bayan da majalisar dokoki ta ƙasa ta tantance su. A zaman majalisar zartarwa da ya gudana a yau akwai mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da sakataren gwamnatin tarayya. Sauran su ne shugaban ma'aikatan Najeriya da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya, sai ministocin da aka rantsar a makon da ya gabata. Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci sabbin ministocin da su kasance masu yin aiki da gaskiya tare da ƙoƙarin sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. A nan kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya ce wajibi ne Najeriya ta ci gaba da ɗaukar mataki mai tsauri domin kare martabar ta a idon duniya. Shugaban ya bayyana haka ne ranar Lahadi a Abuja, wanda ya ce za a samar da sauye-sauye masu tsauri a ƙasar domin samun kima a wajen sauran ƙasashen duniya. Bunƙasa ƙasar don ɗaga darajarta na daga cikin dalilan da ya sa za a ɗauki tsauraran sabbin matakan. Ya ce akwai babban hatsari wajen ƙasar domin ganin ta ci gaba da biyan basuka da ake binta da kaso 90 cikin 100. Haka kuma Tinubu ya ce basukan da Najeriya ke bin wasu ƙasashen ba zai ɗore ba. Sannan za a ɗauki sabbin matakai don ganin an farfaɗo da ƙimar Najeriya a idon ƙasashen duniya. Shugaba Tinubu ya bayyana haka a wajen taron shekara-shekara na ƙungiyar lauyoyin Najeriya wanda aka yi a Abuja ranar Lahadi. Jam'iyyar APC a Kano za ta shirya addu'o'i na musamman tare da umartar mambobinta da yin azumi domin samun nasara a shari'ar da ke gaban kotu kan zaɓen gwamna a jihar. Sakataren jam'iyyar a jihar Ibrahim Zakar Sarina shine ya bayar da umarnin yau Litinin. Hawa Shehu Adam na ɗauke da ƙarshen labarin.
Jam'iyyar APC ta jihar Kano ta umarci mabiyanta da yin azumi tare da addu'a domin samun nasara akan kujerar gwamnatin jihar Kano. Sakataren jam'iyyar Ibrahim Zakar Sarina shine ya bayyana haka a yau Litinin, wanda ya ce da yawa daga cikin mabiyan jam'iyyar na yin azumi wanda za a yi addu'ar a wurare da dama da ƙananan hukumomi. Hakan na biyo baya bayan awanni 48 da takwaranta na jam'iyyar NNPP na jiha ta yi nata taron addu'ar. Sarina ya ce duba da tattalin arziki na ƙasa yasa suka yi kiran da magoya bayan da su yi azumi wanda wasu suka fara a yau. Ya kara da cewa addu'a za ta gudana ƙananan hukumomi da ofisoshin yaƙin zaɓen na jihar wanda suke so a yi shi cikin salama ba tare da an takurawa mutane ba. Daga ƙarshe ya rufe maganarsa da cewa shi ma yana azumin yanzu haka, inda ya tafi ƙaramar hukumar sa domin halartar taron addu'ar. Hawa Shehu Adam, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku manta labaran Matashiya kuke kallo. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwa da sunan Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, don haka sai ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyoyin ƙwadago da ma'aikata a Najeriya sun yi watsi da rahoton hukumar ƙididdiga da ta fitar a kan ƙarancin marasa aikin yi a Najeriya.
Hukumar ƙididdiga a Najeriya NBS ta fitar da rahoto cewa rashin aikin yi ya ragu da kaso mai yawa a Najeriya la'akari da sabbin tsare-tsaren da aka fito da suna aikin yi. Rahoton ya nuna yadda aka samu masu aikin yi sama da kaso 90 a Najeriya, illa kaso ƙasa da 10 ne kaɗai waɗanda ba su da aikin yi a ƙasar. Wani babba a ƙungiyar ƙwadago ya ce ƙididdigar da suka bayar na iya rusa nagartarsu a idon mutane a nan gaba. Duk da cewar ba a sahale masa yin magana ba, amma ya shaida cewar ba zai gamsu da wato ba za su gamsu da yadda aka bayar da sanarwar ba, ganin yadda a kowace rana ake samun mutane da ke barin Najeriya saboda tsananin talauci. Sakataren ƙungiyar NASO Prince Peter Adeyeye shi ma ya ce ya yi mamaki akan rahoton da hukumar ta fitar, duk da cewar yana gamsuwa da su a baya, wanda ya ce a watanni hudun farko na shekarar da muke ciki lokaci ne da ake hada-hadar zaɓe, kuma ta yaya aka samu raguwar rashin aikin yi a ƙasar. Hukumar dai ta ce muddin mutum na yin aikin awa guda a mako to yana da aikin yi, kuma an fitar da ƙididdigar ne bayan tattara alƙaluman ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da kuma masu zaman kansu har ma da manoma. Daga babban birnin tarayya Abuja ko, hukumar tsaron fararen hula a Najeriya reshen babban birnin tarayya Abuja ne ta kama wasu matasa 20 da ake zargi da satar kayan gwamnati. Kwamandan hukumar a Abuja Olusola Odumosu shine ya bayyana haka, ya ce mutanen da aka kama an same su da lalata kadarorin gwamnati da kuma yin sata. Ya ƙara da cewa hukumar ba za ta lamunci lalata ko satar kayan gwamnati ba, hakan yasa suka fito da sabbin dabarun aiki domin daƙile hakan. Daga cikin dabarun da suka ƙara akwai sintirin cikin dare da jami'an su ke yi, kuma a yayin sintirin ne suka samu nasarar kama mutanen da ake zargi. Ya ƙara da cewa waɗanda aka kama suna hannunsu domin ci gaba da bincike, sannan za su miƙa su ga hukumar baiwa muhalli kariya a Abuja domin gurfanar da su a gaban kotu. Haka kuma kwamandan ya gargaɗi masu irin wannan ɗabi'a da su tuba, domin a yanzu ba za su lamunci hakan ba, za su ci gaba da farautar su ba dare ba rana. Akalla mutane da dama ne suka rasa rayuwarsu yayin da aka kai hari garin Cito a ƙaramar hukumar Ukum a jihar Benue. Rahotanni sun ce an gano gawar mutane biyar daga cikin waɗanda suka rasa ransu a wani hari da aka kai a baya-bayan nan. 'Yan bindiga na hallaka mutanen da suka ƙi biyan haraji a wata kasuwa da ke garin, kamar yadda wasu rahotanni suka shaida. Wani shaida a garin ya ce kisan gillar da aka yi a ranar Juma'a ramuwar gayya ce ga wato da wasu 'yan bindiga suka kai wata tawaga ta daban. Wani lauya da ya taso a garin ya yi kira ga a saka dokar ta ɓaci domin samun damar daƙile ayyukan 'yan bindiga a garin. A wata wasiƙa da ya aike wa manema labarai ya ce ko a ranar 25 ga watan Agustan da muke ciki sai da 'yan bindiga suka hallaka mutane takwas a garin na Cito da ke ƙaramar hukumar Ukum a jihar. Sai dai sun zargi 'yan ƙabilar Tiv da yin mummunan aikin. Daga jami'an 'yan sanda a jihar sun ce ba su samu labarin harin da aka kai a garin ba. To duka daga da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Khadija Ahmad Tahir, Anas Muhammad Sani, Hauwa Shehu Adam, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.